Idan aka yi aure sai a ce mace kar ta yi aikin gida, kar ta yi wa miji hidima, amma kuma sai ta fita aiki duk dai haka dai. Wato shine ake son dai malam ya tsokaci a kai dangane da aikace-aikacen mata na gida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ga a Qur'ani ai akwai suratul Laili ko? Wal laili iza yaghsha ko? Wan nahari za tajalla ko? Sai ce ma khalaqa zakara wal unsa inna sa'yakum lashatta. Halitta mace namiji da ya aikin ya bambanta, ko ya bashi aikinsa. Kuma Annabi alaihi salam ce mai kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowanne ana hore masa abin da aka halice shi a kai. Shi namiji an tsara masa yadda zai rayu da abin da zai yi, shine zai ba da kariya, shi zai kafa gidan. Ita wannan kamfani shine inda ke initiating, shi zai fara fito da abin, shi zai gani ya ce na so, ko shi zai dinga zuwa zance, shi zai dinga kai hasafi, shi zai je gaisuwa gurin su kowaye saboda ya kafa wannan. To igiyar tana hannunsa, saboda ba shi da saurin infiali, nan da nan furta kalma, yi wani abu na sauri. To shine da wannan. Sannan da ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da gurin zama yana wuyansa, komin arzikinta shi zai wannan. In ka ga tana da arziki ta sai in ta sa kanta kawai za ta yi. To wannan ba wanda ya nema mata wannan yancin, haka Allah iso ya yanke hukunci. Sannan tana gidan mijin, in al'ada ta zo mata sai aka ce haƙuri ya ƙyale ta, kowace irin buƙata ce da shi kuwa. Sannan mai duka subhanahu wataala ce sallar ma ya ɗauke mata, kuma in ta ɗauke kattara ma. Wannan babu wata mace a duniya da ta je ta nema mace wannan haƙƙin. Wanda ya halicce mu shi ya haka. To sannan sai ya tsara ita kuma za ta yi al'ada, namiji baya yi. Akwai ran da taɓa zuwa ta babban makaranta, wani ya tashi dinga zuga mata, in yau ya yi girki ke kuma gobe sai ki yi. Haka za ku dinga raba, yau in yi wanke wanke ke kuma sai ki yi. Ko sai an raba, na ce to shikenan wannan watan kika yi al'ada shi kuma sai ya yi, in da gaske yake yi, in kuma ke kin yadda da haka. In yi al'ada wannan watan ke kuma sai ki a wancan. Sannan wannan karan ya haihu shikenan ke kuma wancan karan sai ki haihu. Ku dinga raba haihuwa, sai naƙuda ke naƙuda ya dinga ɗaukan ciki yana tashi da ke yana zama da dabara. In ya zo ya haihu kuma ke kuma ke ma ke haihu. To sannan ne za mu ga daidai. Amma in ba haka ba Allah ya raba kowa aiki ya bashi. Sannan adifa aka bata. Adifa shine tausayi da kuma saurin amfani da zuciya ta furta kalma. Abinda namiji zai gani ya shanye, ita mace ba ta iya ba, sai ta fasa kuka. Da aka tarbiyyar yara da kula da su ita ce za ta iya. Za ta iya wannan, za ta iya kulawa, za ta yi kaza. Sannan harkar abinci na ɗan adam a wuyanta yake. Ita za a koyawa, ita za ta yi abinci, ita za ta daidaita a ba kowa. Tun asalin duniya akan haka ake. Baban mu Adamu alaihi da mahaifiyar mu Hauwa da za su fito daga aljanna, kafin su fito Allah sai da ya ga Annabi Adamu alaihi salam ya ce inna haza adu laka wa li zawjika, wannan magaucinka ne, magaucin matarka ne, fala yakhrujanna kuma min aljannati fatashqa, kar ya fidda ku daga aljanna zaka wahala. Bai ce fatashqa ya ba, ita ba ruwanta, zama za ta duk wata wahala ta kawowa ta menene ta kariya shi zai yi, amma ita aikinta daidaitawa, ta alkinta, ta saka abun bisa ka'ida, ta shirya a ɗora ta bayar, saboda akwai tausayi tare da ita. Ita wannan aikin aka bata. Saboda a tarihin duniya duk inda mata suke, su suke harkar gidan miji na hidima, na gyare-gyare, na shirya abinci da komai. Yasa masu hankali da yarinya ta taso sai mahaifi ya dinga ba da kuɗi a koya mata kaza, a koya mata kaza, a koya mata kaza. To in ta je gidan za ta sauke nauyi, za ta yi abinci a ci, za a ji daɗi. Sannan duk wanda ya ci wannan abincin tana da kamasho, tana da shi. Wannan shi ne. Amma maganar mace tana da yanci kar a batta wai kar ta yi aikin gidan miji, to an cuce ta. Domin lissafin na mai ido ɗaya ne.
Me mai ido ɗaya shine ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, duniya kaɗai suke kallo, wahum anil akhirati hum gafiluna, sun gafala akan lahira. Wannan filin takaitacce ne. Idan aka kai yarinya gidan miji tana da shekara 15 ko 16 ko 20 ko 30, in aka kai ta, in aka bata, daga ran da aka kai ta a ce an baki nan da shekara 50, kiga da wanda suka kawo ki, magabatanki da ƙawayenki da suka zo suka taya ki, ki shafa ki ga saura nawa in kin yi tsawon rai. Ke kuma a wannan lokacin shekara 50, inda za a gaya wa 'yan baya da ke kyakkyawa ce, ƙarshen ta za su yi raha aiki. To wannan gurin ba a sare masa sanda, ko ya saki mutum yana nan da rai a zare shi daga cikin rayuwa ba abin da za a yi da shi, ko kuma yana cikin rayuwa ya mutu. Ita kuma rayuwa dama ce guda ɗaya tak da Allah yake bayarwa. Idan mutum bai amfani da ita ba, ran da ya zo mutuwa zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ina ma zaka min jinkiri ɗan lokaci kankane sai na yi sadaka da kuma daga cikin na zama daga cikin mutanen kirki. Allah ce lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya raga wa rai ya daga mata kafa, yi mata jinkiri in ajalin izo ba za a yi ba. To abin da nake magana a nan shine zan ba mu abin da ya faru zamanin Annabi alaihi salamu shine mizanin mu. Al-Imamu Muslim ya rawaito hadisi, an samu Asma'u bintu Yazid al-Ansariya radiyallahu anha, ta zo gurin Annabi alaihi salamu yana tsakanin sahabbai alaihi salatu wassalam, sai ta ce da shi bi abi wa ummi anta ya Rasulallah, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata ma'aikin Allah, ana wafidatun nisa'i ilaika, ni wakiliyar mata ce zuwa gare ka, inna Allah azza wa jalla ba asaka ila rijali wan nisa'i kafa, Allah ya aiko ka ga maza da mata baki ɗaya, fa amanna bika, mun ba da gaskiya da kai, wa bi ilahika, kun ba da gaskiya da Allah da ya aiko ka, inna ma'asharan nisa mahsuratun maqsuratun qawaid buyutikum wa hamilatu auladikum wa antum ma'ashirar rijal fuddiltum alaina bil juma'i wal jama'ati wa iyadatil marda wa shuhudil janaizi wal Hajj ba'da al Hajj wa afdalu min zalika al jihad fi sabilillahi azza wa jal wa inna ahadakum idza kharaja hajjan aw mu'tamiran aw mujahidan hafizna lakum amwalakum wa gazarna aswabakum wa rabbaina lakum auladakum afanusharikukum fil ajri wal khairi. Tambayar da take na ce mata suka turo ni, ya ce ya ma'aikin Allah, mun ba da gaskiya da kai, mun ba da gaskiya da Ubangijinka, mu jama'ar mata mahsuratun maqsurat, an zaunar da mu a gidaje. Dan haka Allah ce ko ba ta aljanna haka take, hurun maqsuratin fil khiyam, ko a aljanna za a je kasuwa banda mace, ko a aljanna mata ba za je kasuwa ba. Yace qawaid buyutikum, muna zaune a gidajenku, wa hamilatu auladikum, muke ɗaukan cikin ƴaƴanku ko mu haife su mu kula da su, wa antum ma'ashirar rijal, ku jama'ar maza, fuddiltum alaina, an fala an dora ku akan mu, an fifita ku akan mu bil juma'i, da sallar juma'a da ake zuwa duk mako sai kun je juma'a, da ita ake auna rayuwarka ta mako, da irin abin da Allah yake na alheri, da kuma irin kankare zunubi da ake daga juma'a zuwa juma'a har da ƙarin Asabar, Lahadi, Litinin. An fifita ku akan mu da wannan. Wal jama'ati, da kuma sallar jama'a. In kai ɗaya a jama'a tana da daraja 27, in mutum ya ƙwaya shi kaɗai tana da daraja ɗaya. To za shi sallah biyar a rana suna da daraja biyar, kai kuma ƙwaya ɗaya taka tana da daraja 27, yan kan ma ya haura nata, to kuma haka sai ka fita so biyar. Sannan wa iyadatul marda, an fifita kuma a kanmu da zuwa duba mara lafiya. In ka fito duba mara lafiya sai Allah haɗa ka da mala'ika 70,000.
Za su dinga bin ka suna yi maka addu'a har sai lokacin da ka je ya fita. Inda za ka je da safe 7 ka duba mara lafiya, za ci gaba da yi maka addu'a sai rana ta faɗi. In ka je da magariba, za ci gaba da yi maka addu'a sai alfijir ya keto. Duba mara lafiya. Sannan yadda ake shiga ruwa ana ƙara nutsewa, haka mai duba mara lafiya ke ƙara nutsewa a cikin rahama da falala ta Allah kuma a cikin aljanna. Zai ce to Allah fifita ku a kanmu da wannan. Sannan washe hujjar jana'izi, da halartar janaza. Maza aka ɗorawa su zo da mamaci su yi masa sallah, su za su haƙa kabari, su za su ɗauke shi, su za su saka shi, su binne shi, su gama. Duk wanda ya halarci sallar janaza yana da lada ya kai dutsen Uhudu. In ya raka ta zuwa makabarta yana da lada ya kai dutsen Uhudu. In ya taimaka wajen haƙan kabari, in aka saka, za a ba shi ladan gina gida ya saka mutum har nan da za a busa ƙaho ya fito. To an fifita ku da wannan, amma mata ba ce su je ba. Babbar mace ta zamanin Annabi alaihi salam, Ummu Atiyya radiyallahu anha, sun zo wajen jana'iza, Annabi sai a kirawo ta. Ce Ummu Atiyya, janaza kuka zo? Ta ce a ce ku za ku yi gawar wanka ne? Ce a'a. Ku za ku yanka likafanin? A'a. Ku za ku naɗe ta a likafani? A'a. Ku za ku yi mata sallah? A'a. Ku za ku haƙa kabari? A'a. Ku za ku je ku saka ta kabari? A'a. Sai ce irji'ina mazurati la ma'jurat, ku koma gida da zunubi ba da lada ba. To ba su da wannan, maza ne suke da wannan, mata suka kalli wannan. Sannan wal hajji ba'dal hajji, da kuma haji bayan haji. Namiji ya je haji kuma zuwa haji kuma zuwa haji, shi an shar'anta masa wannan. Kowace in yi kuma dama sakamakon ta aljanna in ta zama burudiya. Sannan mafifici daga wannan aljihadu fi sabilillahi azza wa jal, ko aka dora zuwa jihadi su fita su je. Kusan falaloli da aka samu ma na sabon annabi sama ai da a jihadi ne. In aka zo in ka cire mutum 10 su ne afrad, aka ware ɗai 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 aka ba su daraja. Shi yake cewa sabuhu khairul quruni fastami fatabi'un fatabi'un liman tabi wa khairuhum man waliyal khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa yalihimu qaumun kiramun barara iddatuhum sittun tamamil ashara, mutum 10 al asharatul mubashshirun bil janna. To daga nan sai kuma rukunin jihadi shine ahlu badrin, wanda suka je Badar, wanda Annabi alaihi salam ce la Allah idala ala ahli badrin fa qala imalu ma shi'tum inni ghafartu lakum. La ce duk abin da kuke so na ba ku lasi su ku yi ne muku gafara. To ta ce wannan muke kallo, sun samu wannan. Suka je Tabuka, Allah ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar wallazina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum innahu bihim ra'ufur rahim wa ala salasati allazina khulifu. To sai ga abin da aka wannan shi yafi kowanne tafiya a miƙe lada ne da ta daban, gajiya lada ne ta daban, hutawa lada ne da shi daban, gangara kwari ladansa daban, haurowa tudu ladansa daban, in an ji kishirwa ladan kishirwa, aka sha ruwa ladan shan ruwan daban, aka ji yunwa ladan yunwa daban, aka ci abinci ladan cin abincin daban, in aka hango su aka tsorata ladansa daban, in suka yi nasara ladansa daban, musulunci in aka kashe su sun yi shahada. Ta ce duk an fifita maza da wannan, mu ba ɗaya da aka yi mana. Sai ce ta ce wa inna ahadakum idza kharaja hajjan aw mu'tamiran, ɗayan ku idan ya fita daga gida ya tafi haji, aikin haji ko umra, aw mujahidan ko ya tafi jihadi, hafizna lakum amwalakum, mu za mu kula da duke ku, gidajen ku da duk wani abu naku mu muke alkinta shi. Wa gazanna aswabakum, ko mu muke saka, mu muke yin zare, mu kada zare ko mu saka muku tufafin da kuke sawa. Sannan warabbaina lakum auladakum, ko mu kula muku da 'ya'yanku mu musu tarbiyya. Afana sharikukum fil ajri wal khairi, za mu yi tarayya da ku a wajen lada da alheri, tunda magana lahira ce. Fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, anan ake fifiko, domin kiyama hafidatun rafi'a, tana daga daraja take sarayarwa. Duk wadda ta kai shi ƙasar nan ya tafi har abada, wanda ta daga shi ya ɗaukaka. To wannan ranar mata suka kalla, ta ce ya Rasulullah, wannan ita ce tambaya ta. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi bi wajhihi, sai na wasu juya gaba ɗaya wurin sabai sun makala Sai ce hal sami'tum mas'alata imra'atin qaddu ahsana min mas'alatiha fi amri diniha min hazihi? Tunda kuke kun taɓa jin tambayar da wata mace ta yi da ɗai wadda tambayar ta fi wannan tambayar alheri kamar yadda wannan baiwa Allah ta yi a cikin sha'anin addininta? Sai sabai suka ce ya Rasulullahi, ma zananna imra'atan ta tadi ila misli haza, ba mu taɓa tsammanin mace za ta iya wannan ba, amma yau mun ji. Sai Annabi alaihi salam ya ce, ya juya gurin ta ce, ifahami ayyatu halmar'a, ki fahimta yake wannan mace, wa alimi man khalfaki minan nisa, ki gaya wa matan suke bayan ki da suka turo ki, innahu suna taba'ulil mar'ati li zawjiha wa talabaha maradatihi wa ibtiga'iha muwafaqatahu ya adilu zalika kullu. Gaya musu husna taba'ulil mar'ati li zawjiha, kyakkyawan zaman mace ga mijinta da kyautata masa, te masa kowane irin wani arziki, wa talabaha maradatihi, da kuma neman yaddarsa da za ta yi, wabtiga aha muwafaqatahu, kuma ta yi abin da za ta dace da abin da yake so, to ya adilu zalika kullah, ya daidai da wayancan kaf da aka lissafa. Wallahi wacce dubbata wannan ba sai ta je kabari ta tafi lahira mutsiyaciya, dan ba ta da wayannan duk gaba ɗaya da matan suka faɗa. Annabi da kansa ya girmama wannan tambayar. Sabai suka ce ba taɓa tsammanin za a samu mace da wannan hankalin ba. Matan zamanin saboda ba duniya suke kallo ba, wannan suka ɗauka. Duk zamanin da mata ba su karɓi wannan ba, za su yi asarar rayuwa, don mutuwa za su yi. Daga mutum ya mutu ta tumɓuke shi har sai wasu, duk abin da yake takama da shi mallaka ta tafi da ita. In satifiket ne ya zama hoto, sai dai a ajiye shi, amma ba inda za a je sake aiki. In wani kuɗi aka mallaka gado kawai za a yi shi kenan. In wani suna ne sunan ya wuce. In wani ba ka laƙaba sunanka aka sa wani guri ba zai je gurinka ba, ƙarshe ma ya ja maka matsala, mala'ika tambaye ka haka kake dama, to yana neman fita. To wannan shine abin da mata masu hankali suka yi. Fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, anan ake gasa, ake rige-rige wa zai fi wani, a wannan ake yi. To in aka hana ta yin aikin gidan miji an kashe ta ana. To sannan Annabi asma da ya faɗi wannan kuma ya aiwatar. Na Fadima radiyallahu anha yace bid'atun minni, tsoka ta ce, yuzi ni man azaha, wanda ya cuce ta ya cuce ni. Amma da ya kai ta gidan miji alaihi salatu wassalam, haɗa ta da dutsen niƙayi, da ɗan da uwan, da ɗan da uban, aka ba ta karan gado radiyallahu anha, aka yi masa, aka kawo mata katifa wacce aka yi mata cushe da kaba irin ta dabino, shi ma fulan haka, aka ba ta kwalabar turare aka kai ta. Da aka je radiyallahu anha, ita ce ta dinga shara gida, tana tattara dattin tana ƙonewa, saboda shara da ƙone datti da hayaƙi duk kanta suka ansa radiyallahu anha. Sannan ita ce take jawo ruwa ta kuma ratiyo har sai da abin ya mata tasiri a wuya. Da sannan niƙa da kwaɓa alkama da yin abinci har sai da hannunta ikanta yana ruwa. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce da ita, mahaifinki na ga yana da ya samu bayi mata, je kiki roƙe shi ya baki baiwa ta zo ta taya ki aikin nan kafin ki warke. In kika samu sauƙi hannunki daina ruwa sai ta koma gida. Na Fadima radiyallahu anha ta zo ta samu Annabi alaihi salam, aka gaisa, sai ya fahimci alaihi salam akwai magana bakin ta ma ta kasa faɗa, sai ta koma gida. Sai samu ya shiga gidan alaihi salatu wassalam, sai ya same ta da mai gidan nata radiyallahu anhuma sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce na ga Fadima ta zo, amma na fahimci akwai magana a bakinta kuma ta kasa faɗa. Sai na Ali radiyallahu anhu ya ce a ni ne na turo ta, kaga yadda hannunta ya zama yana ruwa saboda aiki, da ta kanta kanta ta ɗau ruwa. Na ce kana da bayi ta zo ta roƙe ka, ka ba ta baiwa ta taya ta aiki, in an gama ta samu sauƙi sai baiwa ta dawo ita ta ci gaba da aikinta. Ya ce ni ne na turo ta. Sai Annabi alaihi ya ce ba zai ba ta ba.
Sai ya ce idan kuka zo kwanciyar bacci kai da ita, ku ce subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Sai ce ya fi miki baiwa da kike so, sai tafi. To tun daga nan sahaba annabi sai suka ɗau hannu cewa tun da annabi sai ya zaɓa wa Fadima radiyallahu wannan, to shine tsira a lahira, shi za a je da guziri, shi za a samu komai, domin man baɗa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda duk aikin sa ya dankare shi, nasabarsa ba ta kai shi gaba ba, ba inda za ta kai shi. Saboda haka in aka zuga su, in suka ɗauka, kowanne sai ya zo mutuwa sannan zai da na sani ko ba za a ba shi dama ya gyara ba. Kuma wanda ya ɗora shi akan wannan, in kiyama ta tashi sai ya tsine masa, ya ce ya wailata laitani lam attakiz fulanan khalila, ina ma ban san wane ba, garinmu da nasa nisan sa ya hunhu da ranar faɗarta, ban ɗauki shawararsa muguwa ta kai ni ta baro ba. Sun haka ba hanya ce aka ɗauko mai kyau ba wannan, an ɗauko hanyar da za su rushe, za su cuci kansu in sun mutu zama su da komai a wannan. Saboda haka nasihan mu ga mata su bi wancan ayar, su wancan ayar. Sannan ƙari, zan tsawaita ƙari, wacce ta yi wancan aikin radiyallahu anha ta rayu a haka, da waɗanda aka basi ba suka zauna cikin ƙasaita a cikin daula ko ta mulki ko ta dukiya, suka samu muhalli na isa, suka rayu, suka ci abincin isa, suka ɗaura tufafin isa, suka hau abin hawa na kowane irin zamaninsu na isa. Yau duk irinsu in ka je ka shafa a duniya babu tarihin sunayensu ba, ya ɓace a kowane gari ka je. Amma waɗanda suka zaɓi wacce rayuwa duk sunayensu suna nan yau. Kuma ko yau aka zaɓi wannan rayuwa haka za a sayi a yi suna, sunan ya dawwama, wani zai dawwamar da shi dan an yi alheri. Wanda suka zaɓi wancan kowa inda za su. Yanzu na Asma Aisha Usman dan Fodiyo ta gamu da Humullahu bi rahmatihi, Khansa'o Najeriya, yanzu ba sunanta yana nan ba. Sa'anninta da aka yi a nan nahiyar da nan nahiyar nawa aka yi ba sunansu, amma nata saboda an zaɓi waccan hanyar kaga sunanta ya zauna. To wannan shine ne kira na da wannan gogo da ta taso, ba abin da za ta kai mutane sai halaka. Domin abin da Abu zai fita dan Badr da Imani ne tambaye Annabi alaihi salam, ya Rasulullahi, ko ana tambaye ka alheri amma ni sharri nake tambaye ka, saboda in baka nan sharrin ya zo in san yadda zan guje masa. Shi ya Rasulullahi, mun ɗanɗani jahiliya, mun san sharrinta, yanzu mun samu musulunci mun ji daɗi, mun san falala da Allah ya mana. Shin bayan wannan alherin akwai sharri? Sai Annabi alaihi ce masa akwai. Sai ce bayan wannan sharrin akwai alheri zai sake dace? Akwai. Sai ce bayan nan alherin akwai sharri? Sai ce akwai. Bayan safa sai ce akwai kuma abu zai zama wato wake-wake, hayaki-hayaki, wa'insu abun kun san su daidai ne, wasu ko san su baka, zai zama wake-wake daidai, mai kyau da mara kyau, haka rayuwa za ta zama. Sai ce a ƙarshe kuma du'atun ala abwabi jahannam, jahannama za a zo a kewaye, ana ta gayyatar mutane, ana ta musu zige-zige, ana ɗora su akan abubuwa na son zuciya. To shikenan ana musu wannan, duk wanda ya ansa sai su goce, sai zundum. Ana ya ce man ajabahu qazafuhu fiha, wanda ya ansa jefa shi a ciki. To wannan irin sa ne yanzu ake ta tsoro, irin wannan kiraye-kirayen da ake yi, sai ya zo ya zama ƙarshen ta ya zama irin wannan abun, ana jin tsoron sa ta irin wannan fuskar. Sannan Allah subhanahu wata'ala da ya halicci aljanna ya tura mala'ika Jibril alayhi salam ya shiga, da ya gani ya fito sai ce Jibrilu, me zaka ce? Ya ce Ubangiji, ka yi alheri a cikin aljanna, wanda duk ka saka shi ka girmama shi. Ya ce babu wani da ba zai shiga gidan nan ba, wanda ba zai so shiga gidan nan ba. Sai ce to, sai aka ce tafi wuta. Da ya tafi wuta ya je ya fito, Allah ya ce me za ka ce? Ya ce ba wanda zai shiga gidan nan. To bayan an yi haka sai Allah ya kewaye aljanna da abin da ya kewaye ta, shi ne abin da rai baya so, sai aka kewaye ta da shi. Sai ce Jibril je ka gani. Da ya dace me zaka ce? Sai ce ba na jin akwai mutum ɗaya da zai iya shiga gidan nan, wanda zai fi ƙarfin zuciya sai shiga gidan nan, ba na jin akwai.
Shikenan aka ce je ka wuta, sai tadda ita an kewaye ta da san zuciya. Jibrili me zaka ce? Ce bana jin akwai wanda ba zai shiga ba. To wallahi wannan abin da annabi sai ya gaya mana labari, wala sai mun yi hankara. Ya gaya mana ne don mu daura damara, mu kiyaye kanmu dan gaskiya ce. Ko ma yan digo anil hawa salama. Saboda haka huffatin jannatu bil makarihi wa huffatin naru bi shahawat. To yanzu sha'awar ake ta rayawa, ake ta rayawa. Ba wanda yanzu, wala mace wala namiji, in banda wanda Allah ya kiyaye, ba wanda yake jin maganar Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Abinda zaka yi riska bayan an fasa kukanka ba mai tuna wannan, sai Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.